Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallo, barka da wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani, sunana Ibrahim Muhammad Nura, wanda yake gabatar muku da shirin IB Yobe Talk Show. To, a wannan lokacin ma na ƙara gayyato muku ɗaya daga cikin matasa na jihar Yobe, 'yan gwagwarmaya, 'yan siyasa, kuma sannan ɗan kasuwa. Za ku ji yadda za mu yi da shi a wannan tattaunawa tamu insha Allah. Mai girma Excellency, barka da zuwa.
Barka da IB, ya gajiya?
Alhamdulillah.
Lafiya aiki.
Masha Allah. Abu na farko da mu da masu kallo za mu so mu ji takaitaccen tarihinka da kuma sunanka, wane ne kai?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sunana Tijjani Usman Tijjani, wanda ake min laƙabi da Excellency. So na yi primary school a Katuzu Primary School. Na je na yi Government Unity College Nguru. Sannan na yi secondary school. Na zo na yi certificate, wannan computer certificate a Best Center. Na zo na sake yin computer certificate a craft haka, craft processing a nan NAFTED. Daga nan na tafi babbar jami'a ta na Federal University Gashuwa. Nan na karanci BSc Accounting. Wannan shine dai a taƙaice tarihi na, sai ɗan gwagwarmayar kasuwanci da sauransu dai da nake yi. Wannan dai shine a taƙaice.
Wane irin kasuwanci kake yi domin ci gaban rayuwanka?
So a kasuwanci da nake yi, ina sai da busasshen barkono, tumatir da kuma albasa. Muna sai da buhu-buhu haka a nan kasuwar mu ta gwari ta garin Gashuwa. So sai harkokin gwagwarmaya da ake yi daban-daban dai wanda ba za a rasa ba. Wannan shine a taƙaice.
Kana yin kasuwanci amma kuma an fi sanin ka a harkar siyasa. Ya aka yi ka shiga siyasa?
Eh, kowanne an san ni da shi. Ai ita harkar siyasa abu ne wanda ake yin sa, wanda mutane da dama wannan kamar a idon mutane ne kake yin sa. Tunda ita siyasa ai babu sirri cikinta. Ita kuma harkar kasuwanci, ai kasuwa 'yan kasuwanku ne za su san ka kuma ku ci gaba da wannan harkokin kasuwancinku da kai da su. So amma harkokin siyasa shi abu ne wanda yake a idon mutane. Wannan shi ne a taƙaice.
Oh, shi ne yasa aka fi sanin ka a wannan
Eh, wannan ɓangare, kowane ɓangare ai iya da yawa. Ni da yake ina bi ina yi ɓangare huɗu, uku ko zuwa huɗu duka an sani. So an sani a ɓangaren kasuwanci misali, kuma an sani a ɓangaren siyasa also, kuma na yi karatu haka na boko wanda mutane sun sani.
Haka ne.
Yawwa, to shi.
Ya aka yi ka shiga siyasa?
Eh, abin da ya faru, abin da ya sa na shiga siyasa, akwai mai gidana, wato Injiniya Buba Galadima. Shi miji yake ga ya babbar yayarmu. So shi ne wannan dalilinsa ne muka shiga siyasa. Wannan shi ne a taƙaice kawai.
Haka ne. Duba da yanayin gwagwarmayar da kake yi a siyasa, ka taɓa nan gefen, ka taɓa nan gefen, ko ina kake taɓawa. A wace jam'iyya kake ne?
Eh, ai ka san aka ce mutum yana gwagwarmaya, ni ɗan jam'iyyar APC ne. Tunda misali ni a siyasance mutum uku ai su ne iyayen gidana siyasa. Kamar yadda da na gaya maka yanzu, na ce maka Injiniya Buba Galadima shi ne ya samu a siyasa, kuma dama shi Injiniya Buba Galadima ai yana ɗaya daga cikin nine signatories wanda suka yi aka yarjejeniya aka kawo jam'iyyar APC, kuma dama muna can. Sai His Excellency Honorable Mai Mala Buni, shi ma mai gidana ne, shine a siyasa shine mai gidana. So sai Honorable Zainab Buba Galadima, wadda take ya ga yayata, kuma ita ya ga Injiniya Buba Galadima. Wayannan su ne iyayen gidana a siyasa, kuma dukkan su kaga a lokacin baya su 'yan jam'iyyar APC. Wannan shine a taƙaice.
Akwai 'yan siyasa, akwai kuma 'yan gwagwarmayar siyasa.
Eh, duka.
Kai kuma ka fi ƙarfi a gwagwarmayar siyasa.
Eh.
Menene yasa haka?
Eh, abin da yasa na zaɓi in zama na fi ƙarfi a ɓangaren gwagwarmaya, saboda yanzu rayuwa, ka san al'amurukan siyasa sun canja da gwagwarmaya. Saboda muddin yanzu idan na riƙe mutum ɗaya a matsayin ɗan siyasa na ce shi nake yi, to in yayi abu mara kyau shi ne, in yayi abu mai kyau kawai zan bi sa. Idan ɗan gwagwarmaya ne kuma, idan yayi abu mai kyau zan yabe sa, in yayi akasin haka zan fito in faɗa. Wannan shine dalilin da yasa na zaɓi maganan gwagwarmaya akan wannan ɓangaren.
Ka zaɓi Wannan dalilin ne yasa wasu suke ganin kamar ba a APC kake ba, kamar a wani wata jam'iyya kake.
Eh, wannan ai tunani ne. Ka san shi ɗan adam baka raba shi da cece kuce, kuma baka raba shi da hango wani abu. Wannan da akwai dalilansa da yasa suka faɗi haka. Maybe ni ba zan san dalilan ba, sai idan sun gaya mun sai in gaya musu dalilan.
Haka ne ka.
Wannan shine a taƙaice.
Sakamakon gwagwarmayar siyasa da kake, ka shiga nan ka shiga nan, Mun ji labarin an buɗe wani foundation da kai, yanzu kuma baka cikinsa. Me ne ya faru?
To eh, ba bana cikin Ɗan Masanin Bade Foundation ba ne. Ina cikinta har gobe, har jibi misali ina cikinta. To amma dai ka san komai na rayuwa yana da lokaci, yana da kuma sila. Duk da wai akwai wani magana da Bature ta kalmar Turanci. Ya ce wai "The monkey sweat, but it is only the hair on its body that deceive the world." Wai ba a taɓa ganin gumin jikin biri saboda gashinsa yana yaudarar duniya. So wannan dai shine a taƙaice, sauran wani magana
Menene yasa ka ja baya a cikin ƙungiyar Ɗan Masanin Bade Foundation?
Eh, ai na gaya maka, na ce maka, ai yanzu na ga maka wani Hausa. Na ce maka Bature yayi wata magana da kalmar Turanci wanda kuma na fassara maka ita. Ba na ja baya ba ne, ina ciki har ka san al'amurukan rayuwa sukan koyaushe sukan canjawa. Yau za ka iya ganina a nan, gobe ka iya ganina a can. So amma me wani abin aka ce wai da walakin goro a miya, ko kuma wani abin aka ce sai dai a dai ci gaba da tafiya kawai.
A ci gaba da tafiya kenan. Amma Ɗan Masanin Bade Foundation ba a cuɗa abubuwa da kai a ciki.
Eh, to ai Yobe wannan din ba zan iya, ko wani ne ya turo ka kamun wannan tambayoyin ne haka? A
Abin da mutane suke so ne su ji shine muke tambayan ka.
A ai na gaya maka, duk lokacin da the door is open, ai duk lokacin da mutane suka zo mun da cewa kaza, ƙofa ta buɗe take in yi welcoming din mutane domin mu ga an gudu tare a tsira tare al'amurruka. Amma dai ina ƙara so ka san wani abu, ko yaushe dai abubuwa sukan iya canjawa, wanda abin da kake tunani yanzu sai ka ga an jima ba shi ba ne. Abin da kake tunani jiya sai ka gani yau kuma ba shi ba ne. Abin da kake tunani gobe sai ka ga ba shi ba ne. Duk da yadda al'amurruka suka zo, haka za a tafi.
Akwai manya-manyan mutane a siyasar jihar Yobe, sannan akwai matasa. Kana da yara wanda suna bibiyar ka ta hanyar social media da kuma a siyasance, wanda suna ƙasan ka ne suna bibiyan ka duk abubuwan da kake. Ya aka yi ka jawo yaran nan suka zo jikinka, wanda sauran 'yan siyasa kuma ba sa bin su?
Eh, to ka san akwai ni Allah ya mun wata baiwa. Duk lokacin da muka zauna da mutum ko kuma muke tare dai da mutum, kawai zai ji shi Allah ya ɗaura masa son ƙaunata da ya ji kawai mun ƙulla wata mu'amala da shi. Wannan ɗin baiwa ce daga Ubangiji, ba na iya sani. Shi kuma jawo mutum, duk abin da za ka yi dama yana da kyau ka jawo mutum a jikinka domin ka sa shi a hanya, ka nuna masa, saboda gobe zai iya wa kai baka gurin, wani ne zai zo daban. Kai ma idan ka kafa wani, shi kuma jibi zai iya taimakon ka, in baka nan ma zai iya taimakon naka. Wannan shine dalilin da yasa mu muke jawo mutane kuma mu ga mu yi ƙoƙari mu ga an kafa su, an yi da su a cikin duk wata tafiya da za a yi.
Wayarwa mutane kai da kake yi ta hanyar kafofin sada zumunta da kuma wasu hanyoyi haka ta tattaunawa da mutane. Menene ya baka sha'awar yin amfani da wannan damar kake bi ta kowane lokaci kake wayarwa da mutane kai?
Eh, abin da ya sa muka zaɓi mu wayarwa da mutane kai, ai mun shigo wani new generation, wani sabon ƙarni muka shigo, wanda dole sai dai ka kirawo mutane ka yi magana da su verbally domin ka wayar da kan mutane, ba don komai ba, don mutane su san cewa yanzu mun shigo wata rayuwa ce wadda dole duk abin da za a yi ya kamata a yi shi a fili don mutane su gani kuma su gani. Yanzu wannan abubuwan da kake yi na IB na IBOB, wannan abu ne mai kyau. Kai ma ai kamar irin wannan abin da kake irin shi ne wanda muka yi shi a baya. Kuma wannan abu ne mai kyau, ci gaba ne. Yanzu tun da yanzu ga sunanka ya je inda baka tunani, kuma baka taɓa tunanin sunan naka zai je inda baka bi wannan hanyar ba. Wannan shine yasa muka yi sha'awar haka. Wannan ɗin babu abu.
Kana yin live streaming domin wayarwa da mutane kai, wato fashin baki. Ka gayyaci wannan ka zauna da shi, ka gayyaci wannan ka zauna da shi. Daga baya kuma sai ka daina. An ce wasu ne suka ma warning ka daina.
A'a, to ai ni babu wani mutumin da zai mun wani in daina yin wani abu. Tunda na farko ni tunda na fara gwagwarmaya nake live. Ni ban taɓa cin mutuncin wani ba, saboda ni bana cin mutuncin ɗan adam, saboda gobe baka san me zai zama ba. Kai dai zaka nemi mutum, idan ka nemi mutum zaka ga wani irin ci gaba yake kawowa wannan yankin nasa ko jiharsa ko ƙasarsa ko da sauransu. Wannan shine. So kaga na taɓa yin fira da wannan Federal Character Commission ƙarƙashin jagorancin Honorable Jibrin Mai Gari, wanda lokacin bai samu dama ba, ya turo min head of admin nasa, muka tattauna da shi, saboda mu bamu taɓa sanin wannan ma'aikatar ba sai da ya zo muka sani. So kuma aka gaya mana irin progress da aka samu a wannan tafiyar da yake. So to kaga wannan ai ba magana bane na cin mutunci aka yi, magana ne wanda aka ga ci gaban da ya kawo. So to kaga kenan babu wani mutumin da ya isa ya zo ya same ni ya min warning akan cewa kar a yi wani abu. Na taɓa yin magana da Injiniya Hassan Muhammad Madami, Madamin Yusufari, wanda ya yi decamping from APC to SDP. So kaga na tattauna meye ne abin da ya sa ya yi decamping ɗin nan, ya faɗi abubuwan da ya dame shi kuma ya decamping. So kuma recently ɗin nan sai na ga ya ƙara decamping from SDP to APC. To duka ka san interest ne, abu ne ka san ake yin shi, ka san yanayin al'amurkan yau da kullum, kamar yadda nake gaya maka, abubuwa sukan ta jujjuyawa yadda baka tunani. So wannan dai shine a taƙaice.
Shine dai, amma akwai yiwuwar za a dawo da wannan lifestyle.
Dama ai ba denawa aka yi ba. Ka san zai iya wa duk abin da ni zan tattauna a gwagwarmaya da nake yi. To na tattauna su. Ni kuma bana so ina repetition ɗin abu.
Haka ne.
Baya yiwuwa na yi magana akan matasa misali. So kuma gobe ma an ƙara maimaita wannan ba, bana yin wannan. So sai na ce to za mu ɗan jirkinta zuwa nan gaba kaɗan. So sai kuma mu zo mu ci continue, tunda ai gaba ta fi baya yawa, tunda yanzu ma 2027 muka sa a gaba, wanda gobe kuma ba a san abin da Allah zai ba. Ka san komai Allah shi ke da al'amurrukansa, shi ke jujjuya al'amurka yadda ya ga dama kuma yadda yake so.
Ka yi gwagwarmaya da yawa kana kasuwanci, sannan kuma ka yi faɗi tashi kafin ka shigo siyasa. Yanzu ka shigo siyasa, kana cikin ta tsundum. Wane irin abu ne ta yi maka na alfahari wanda ba ka manta da shi?
Eh, to ka san shi siyasa, wani zaka ga yana da rabo a kusa, wani kuma zaka ga yana da rabo a nesa. Ni ina ɗaya daga cikin matasa a Yobe da kuma Zone C wanda na goyi bayan His Excellency Honorable Dr. Mai Mala Buni CON COMN ya zo shi a matsayin gwamnan jihar Yobe. Amma haka aka yi ta tafiya, muna haƙuri, haka rayuwa. To Allah bai kaddari rabon ba. Ka san shi Allah ya ce shi ke sa dariya kuma shi ke sa kuka. In ka ga mutum na dariya, ni na sa shi. In ka ga mutum na kuka, ni na sa shi. Shi ke azurta kuma shi ke talauta. Ka fuskanci ni? To duka duk da Allah ya ringa faɗan irin wannan maganganun duka, ko ma menene, daga baya sai ya ce wannan abin da ka mallaka lafiya ce, dukiya ne, wai sai ce zai ɗaiɗaice ya kare. To duka da wannan ne yasa ni ba wanda zan yi alfahari da shi a siyasa ai, kamar yadda na gaya maka. A jihar Yobe a yanzu, irin Mai Mala Buni shi kaɗai zan yi alfahari da shi. Abin da ya kuma ya burge ni kuma ya bani sha'awa, na bi hanyoyi da dama don in ga Mai Mala Buni, Allah bai kaddara ba, duk a yadda nake da kusanci da shi. Sai da wani abokina, amini na, Right Honorable Sadiq Yahaya Attajiri, dan majalisa wanda yake wakiltar Bade Central kuma minority leader a Yobe State House Assembly, tukun da ya zo shine ya ɗauke ni muka je gun gwamna Buni. Da muka je gun gwamna Buni, har aka ya mun wasu abubuwan da aka sako, akwai wasu abubuwan da sirri ne wanda no need ka ringa, ya kamata duk inda zaka yi kasance kana da confidentiality. Akwai abubuwan da ba a fidda su saboda sha'anin rayuwa da yadda abubuwa suke tafiya. Wannan shine.
An samu alheri kenan.
To wannan dai shine abin da muke tunani.
Eh, to Allah ya yarda. A wannan tun daga shigar ka siyasa har zuwa yanzu, wane ƙalubale ne ka fuskanta?
Eh, to ai al'amuran duniya, duk duniya dama, ita duniya gaba ɗayanta ma muna cikin ƙalubale ai.
Haka ne.
Saboda yanzu duk ɗan adam a cikin ƙalubale yake. Kuma especially siyasa. Ita siyasa ma ai abu ne na ƙalubale.
Tabbas.
Dariya in kai za a ce zagi kai. Ka yi shiru a ce kaza. To wannan siyasa ce take da irin wannan ƙalubale. Ita kuma siyasa dama sunanta ma ƙalubale. Wannan shi ne kawai. Ita siyasa kawai sunanta ƙalubale.
Amma menene aka yi maka ta dalilin siyasa wanda baka ji daɗin shi?
To ka san ai na gaya maka, ni Allah ya mun wata baiwa. Ni sai dai mutum ya yi min abu a bayan idona, ba ya min a gabana ba.
Haka ne.
Wannan shine. So to don haka wannan ai kawai ƙalubale ɗaya ne na fuskance shi. Ƙalubale guda ɗaya da na fuskanta, ina ɗaya kamar yadda na gaya ma, aka kawo gwamna Buni. Amma an yi first tenure sa ma bana cikin gwamnatinsa. Wannan shine irin ƙalubalen da na fuskanta a gwamnatin Mai Mala.
Ga second tenure ma za ta ƙare.
Eh, a to ai muna cikin ta.
Oh, yanzu ana cikin.
Misali, muna cikin ta dumu dumu ai.
Muna cikin ta yanzu, a second tenure ne Allah ya kaddari rabon namu yake cikin, muke cikin ta. Ka san a tarihin jihar Yobe, ni a nawa, a nan ni a ra'ayina kuma a sani na, ni ban taɓa sanin wani gwamna wanda yawa mutane alkhairi irin gwamna Buni ba. Wannan ɗin kuma kowa ya sani, kai ma ai biyo bai ka sani.
Gaskiya ne.
Yawwa, wannan shi ne wanda yake taimakon mutanen da suke kusa da shi. Wannan shi.
Masha Allah, a matsayinka na matashi, wace shawara za ka ba wa matasan jihar Yobe ta dalilin wannan gidan TV namu?
Eh, da ni kira da zan yi ga matasa, kuma especially matasanmu na Zone C, don ita Yobe tana da zone uku ne, tana da Zone A, Zone B and Zone C.
Haka ne.
So amma duka a cikin tafiyar babu matasan da aka bari a baya irin matasan Zone C, because mu a siyasa, mu siyasar mu hassada da ƙyashi da mugunta ita tafi yawa.
Duk a Zone C.
Eh, a Zone C. Saboda za ka ga ga naka nan, ga nakan fa ya kamata a ce shi nakan kai ƙoƙari ka ɗaukaka, ka tura shi sama ya tafi domin ya kawo maka ci gaba, ya kawo mutanenka. To sai ka ƙi, sai ka je ka ɗauki wani daga wani zone, sai ka ɗaukaka shi ya tafi, shi kuma ka bar naka yana cikin wahala. To ba komai ya kawo haka ba saboda hassada da ƙyashi da mugunta. Saboda wai kai kar ka zama wani, shi kuma duka wannan zama wani ko aka san haka duka na Ubangiji ne. Sai Allah ya ce za ka zama, za ka zama. Allah ya ce ba za ka zama ba, za ka ba.
zama
Wanda ya sai sa ka zama. So wannan shine. Daga ƙarshe, matasa ya kamata su cire kwaɗayi, su cire gulma, su cire hassada, su tsaya akan tafarkin Ubangiji, kuma su yi, kowa ya je ya yi gwaninsa, kowa ya je ya yi abin da yake na zahiri, kowa zai samu ci gaba, kuma kowa zai samu abin da zai samu a rayuwarsa har mu koma ga Ubangiji. Wannan shine.
Mun ji shawarwarin da ka ba wa matasa na jihar Yobe, mu kuma ma'aikatan gidan TV nan, wace shawara aka ba mu?
Eh, IB Yobe, ni a shawara da zan baka, kai mutum ne mai jajircewa, kuma mutum ne mai ƙoƙari, kuma mutum ne wanda na ga irin fafata da kake yi wajen taimakon al'umma da ma da wayarwa kai kan al'umma haka a wannan faka naka. Ni shawara da zan baka, ina mai kiranka a ci gaba da jajircewa, kuma a ci gaba da haƙuri. Ka san ba wani abu da za ka yi shi ba tare da ƙalubale ba. Tana iya yiwuwa a maka gobe a maka wani abu ka ji daɗi, tana iya yiwuwa jibi a maka wani abu kuma ka ji haushi. Dama haka al'amuran ɗan adam yake. Kuma mu ma za mu yi huɓɓasawar mu, za mu yi ƙoƙari iya ƙoƙarin mu domin taimaka wannan gidan TV saboda ya ci gaba, domin haɗa wannan gidan TV da wasu manyan mutane domin ana tattaunawa da su don kawo ci gaba a yankinmu. Ai abin jin daɗi ne yau in tsinci IB Yobe a wata ƙasa ba ma Najeriya kaɗai ba, domin yana yin irin wa'innan live ɗin domin kawo ci gaba. Wannan abu ne wanda ya kamata a yi alfahari da shi, kuma abu ne wanda ya kamata a ji daɗi akan haka. So wannan shine, ina yi maka fatan alkhairi. Allah ya sa a gama lafiya.
Amin ya rabbi. Masha Allah, mun gode sosai. Masu kallo, a nan ne muka kawo ƙarshen shirin namu. Kun ji tattaunawa da muka yi da mai girma Excellency. Duk da ba su ji yaya aka samo sunan Excellency ba.
Eh, a'a, to ai wannan Excellency suna ne wanda na samo shi tun daga secondary school. Wannan shine. So daga nan irin sunan Excellency shine ake faɗa, kuma sai Allah ya zo ya ƙara haɗa mu'amala ta da gwamna Buni, sai sunan ya ƙara ƙarfi.
Wannan shine a ƙara girman sunan kenan.
Girmama suna ake faɗa.
To masha Allah, kun ji yadda aka yi aka samo sunan Excellency. Da fatan duka tattaunawa da muka yi da shi za ta zama darasi musamman a matasa, da kuma shawarwarin da ya bamu mu staff ɗin IB Yobe Talk Show da kuma matasa na jihar Yobe. Muna muku godiya sosai da sauraron mu, sannan muna neman support ɗinku ta hanyar yi mana subscribe a YouTube channel ɗinmu da kuma yin following ɗinmu a sauran shafukan sada zumunta. Na gode muku sosai.